Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV, ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.
Maraba da Al'umma TV.
Masu kallon masu, assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taskar Al'umma daga nan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kuka sani, a gidan talabijin ne da ake gani a ko'ina cikin faɗin Afirka. A wannan lokaci muna nan hukumar samar da abinci, wato wanda ake samarwa a nan gida don ciyar da ɗalibai, shirin gwamnatin tarayya da ke nan jihar Zamfara. Kuma a halin yanzu muna tare da manajan wannan shirin na nan jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Guraguri, Sardaunan Shinkafi. Ranka dai, barka da zuwa. Ranka dai, a taƙaice, idan aka yi maganar samar da abincin da ake noma nan gida don ciyar da ɗalibai, mutane tunani zai ta zuwa gare su daban-daban daban-daban. A nan a taƙaice, me za ka gaya mana game da makasudin kafa ita wannan hukuma, irin aikace-aikacen da aka dora mata nauyi?
Yau wannan ma'aikata tamu ta National Homegrown School Feeding Program tana daga cikin ma'aikatan ne guda huɗu zuwa biyar waɗanda suke ƙarƙashin babban ma'aikatar jinƙai ta ƙasa, wato Federal Ministry of Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation. Kuma tun lokacin gwamnatin Buhari aka ƙirƙiro wannan ma'aikata, sannan kuma aka samu ma'aikatu daban-daban wanda su aikin jinƙai a faɗin ƙasar tamu Najeriya. Bancin wannan ma'aikata da ke kula da shi ciyar da 'yan makarantar primary school, akwai ta Government Enterprise and Empowerment Program wanda taimaka ma 'yan kasuwa. Sannan akwai Conditional Cash Transfer wanda ake ba tallafi ga magidanta masu ƙaramin ƙarfi. Sannan akwai kuma na N-Power wanda aka dinga ɗaukar ma'aikata da malamai da sauransu da yawa yawa. Kuma gaskiya alhamdulillah, tun lokacin da aka yi wannan ma'aikata sun yi ƙoƙari ƙwarin gaske wurin samar ma da jama'a sauƙin rayuwa ta hanyar samar da aikin yi da ba da tallafi da sauransu. To, daga cikin matsalar da ake fuskanta Najeriya shine yawan yara da ba su zuwa makaranta a faɗin Najeriya, musamman arewacin Najeriya. A jihohin arewacin Najeriya, Zamfara ita ce ta huɗu da take da yawan ɗalibai yara ƙanana waɗanda ba su zuwa makaranta, kusan kashi 61. Jihar Kebbi ita ce ta farko, tana da kashi 66 na yara da ya kamata suna makaranta amma ba makaranta suke ba. To, mai bi mata ce jihar Sokoto, tana da ɗalibai kashi 64 da ya kamata suna makaranta amma ba makaranta suke ba. Da mu ne na uku, amma sai jihar Yobe ta yi wa take ta shiga gabanmu, ta zama ita ce ta uku da kashi 62 zuwa da uku na yawan yaran su da ba su zuwa makaranta. To yanzu jihar Zamfara mu ne na huɗu da muke da kashi 61. To kuma gaskiya wannan abu ya ɗauki hankalin masu ruwa da tsaki, ganin cewa yadda ake fama da ƙalubalen rayuwa a Najeriya da rashin tsaro da sauransu, to ba abin da ya fi ga gwamnati illa ta mai da hankali wurin ilmantar da jama'a, musamman yaran mu, domin samu ilimi kuma samu ingantaccen rayuwa. To shi sa kawo wannan tsari na samar da abinci ga yara 'yan makarantar firamare. Kuma ta hanyar samar da abincin nan ake son abincin nan a noma shi gida ko a sarrafa shi gida domin a haɓaka tattalin arzikin manoma, musamman ƙananan manoma da ake cewa smallholder farmers, sannan kuma a taimaka wa mata da sana'a abin yi. Don daga cikin al'umma mu gaskiya daga cikin masu rauni mutanen shine mata, wanda za ka ga wata mijinta ya mutu ya barta da marayu, wata kuma aurenta ya mutu, ba ta gidan iyayenta, ba ta gidan miji, ita ma tana fama da ƙalubale, tana fama da yara. To wannan shiri an kawo shi ne domin a haɓaka yawan yaran da ke zuwa makaranta, a yaƙi jahilci ta wannan hanya, ganin cewa yara saboda tanadin da aka yi na ciyar da su, su ma iyaye za su samu sauƙi. Su ce to lalle tun da har gwamnati ta nuna wannan taimako, to ya kamata a mai da hankali a tura yaran nan su je makaranta kuma su mai da hankali ga karatu. Sannan kuma abubuwan da za a noma, abin da ake so cikin duk inda ake gudanar da aiki nan, to cikin jihar nan ya zama abin da ake nomawa ne ake ci. Yanzu misali jihar Zamfara, abincin da ake nomawa a jihar Zamfara, ire-iren su gero ɗin da har shinkafa ana noma Zamfara, da su sauran su wake da sauransu, to ya zama duk abin da za a sayi a yi wannan aiki zan cikin jihar Zamfara aka sai shi, domin da masu nomawa, da masu hada-hada hatsi, da masu hada-hada kayan miya, da masu noma su, da masu kawo su kasuwa su sayar, ya zama kowa wanga aikin ya shafe shi da alheri. An sai wannan manja gare shi, an sai wannan man gyaɗa, wannan an sai magi gare shi, wannan an sai, to ta haka ake son alherin ya game gari ko ina ya zama alherin wannan aikin ya kai. Sannan su kuma yara, kaga kullum ana tanada abincin nan kuma za a yi aiki da ma'aikatar lafiya a tabbatar cewa abincin da za a yi Lalle jiki na buƙata ta, musamman ga su yaran da suke girma, kuma zai taimaka musu wurin mai da hankali domin a ga cewa an samu sakamako mai kyau wurin karatun da su yaran suke yi. Sannan ka duba kamar yadda faɗi, mata da yawa suna fama da ƙalubale na rayuwa, wanda suke wasu ma suna gidan miji amma wahala suke sha, mijin bai da ƙarfi. Amma ta hanyar wannan aikin an ba mace yara 50 ko 60 ko 70 za kula da su, sai kaga saboda sanadiyar wannan aikin ita ma yaranta sun ci sun sha, mai gidanta ma shi ma an laɓa shi. To ka ji yadda tsarin wannan aiki yake, kuma alhamdulillah inda aka bi tsarin da aka shirya za ka ga ko ina an samu kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Allah ya sa.
Yanzu da yake makarantu za a ce na firamare, shin dukkan makarantun firamare da ke jihar Zamfara za a sawo cikin wannan shiri, ko kuma akwai waɗanda aka zaɓa don gudanar da wannan shirin a cikinsu?
To ka san gwamnati tumbin giwa ce, in dai ka ga ba a yi ba da sai gwamnati ta niyyar yi ba. Amma duk abin da danganci wannan aiki, to dukkanin makarantar da take ta gwamnati ce ta primary school ta jihar Zamfara, to lallai suna cikin wannan shiri. Can shekarun baya saboda matsalolin tsaro akwai makarantun da gaskiya ba a iya yin aikin ba. To kuma ko yanzu muna aiki da ita ma'aikatar ilimi bai ɗaya da kuma ma'aikatar security, ma'aikatar tsaro ta jiha, akan cewa muna wannan aikin ne, kuma kafin mu ƙarasa shi za a zauna a ga duk inda ake da matsalar tsaro, dan ba za mu so saboda wannan aikin mutanen mu su tafi a zo a kame su. Don haka duk inda matsalolin tsaron nan, to gaskiya za mu duba mu gani in akwai matsala ba za a yi aiki wurin nan ba. Amma in ba irin waɗannan wuraren ba, to duk makarantar firamare ta gwamnati da a cikin jihar Zamfara, to insha Allah za mu tabbatar cewa an cikin wannan shiri.
To kamar zuwa yaushe kuke ganin wannan cewar za ta fara a komo da dukkan makarantu?
Na'am, to yanzu ana hutu kuma muna amfani da wannan lokaci na hutu mu yi shirye-shirye. Insha Allah da zarar aka dawo hutu wannan aiki zai kankama Allah ya yarda. Dama tun bara mun yi shiri, mun yi tanadi, mun tsaya kuma muna jiran mu ji abin da gwamnatin tarayya ta ce, kuma cikin ikon Allah sai ga gab da sallah sun kira sun ce to kowane lokaci daga yanzu ba za mu ji daga gare su. Mu za mu ga hoɓɓasa bisa ga abin da suka tsara mu ce bari mu ƙoƙari mu yi domin kada a wayo kuma a ji mu mu je ko ina ba. To insha Allahu yanzu shirye-shirye sun yi nisa, kuma da zarar aka dawo hutu to in Allah da za a ga wannan shiri ya kankama.
A can inda aka yi, to na san akwai makarantun sakandare na jeka ka dawo, wanda su ma yawanci akan ba su abincin rana idan sun je makaranta, wani lokaci a ɗan haɗa da na safe, wani lokaci da na rana. Kuma har aka kai ga na rana kawai ake ba su. To abin ya zo ya tsaya daga baya. Akwai yiwuwar shigowa da makarantun sakandare a cikin wannan shirin?
Yawa, to wannan haujin gaskiya haƙƙi ne na ma'aikatar ilimi ta jiha. Kuma na sani shekarar ta gabata ma ministry ta yi tanadi da kuɗaɗe a kasafin kuɗi na shekara ta 2024 akan cewa za a duba yiwuwar wannan abu. Amma har shekara ta ƙare ba a samu aka yi gaba ɗaya ba, sai dai can ba a rasa ba, kamar lokacin da aka yi GSLC haka. To gwamnati ta yi ƙoƙari ta ciyar. To amma wannan aiki har yanzu yana ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ta jiha, su suke da haƙƙin shi na makarantun sakandare. Mu aikin mu makarantun firamare ne kawai muke yi. To na san ana niyyar yi gaskiya, don ko kasafin kuɗi na wagga shekara lalle an samu kuɗin wannan fara aiki. Muna fatan insha Allahu za a yi abin da ya kamata kafin shekara ta ƙare a ga cewa an fara wannan abu. Kaga ana ta gyaran makarantu. Amma akwai makarantu boarding waɗanda aka yi waɗanda gwamnati ba ta ji daɗin rufe su ba, musamman waɗanda suke cikin gari babu matsala ta tsaro. To kuma ana ƙoƙarin a gama gyare-gyare, an gama gyare-gyare za a mai da ɗaliban nan makaranta. Kuma muna kyautata zaton cewa insha Allah wannan aiki na ciyarwa shi ma zai ci gaba tunda har an sa cikin kasafin kuɗi na shekara ta 2025, insha Allah zai ci gaba.
Wannan shirin kamar yadda yake na ƙasa, national program. Za mu iya cewa gwamnatin tarayya ce kacokan ke ɗauke da nauyin gudanar da wannan shirin, koko akwai hannun gwamnatin jiha kila da waɗansu ƙungiyoyi, musamman ganin kai kanka mutum ne wanda yake da tu'ammali ƙwarai da ƙungiyoyi na taimakon kai da kai na ƙasa da ƙasa?
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah, aikin gaskiya gwamnatin tarayya ta fito da shi, amma haɗaka ne da gwamnatin jiha. Don ba wani aiki da za a zuwa a yi cikin jihohi da ya danganci ƙananan hukumomi da sauran garuruwanmu da gwamnatin jiha ba tare da rawar da za ta taka ba. To wannan aiki gwamnatin tarayya ta zo da shi, kuma ita ke tara dukkan kuɗaɗen da za a yi shi mafi kaso. Ba wani kuɗi da ake son fito da gwamnatin jiha, illa dai abin da ake so gwamnati ta jagoranci shirin. A tanadi ma'aikata, a tanadi ofisoshi, sannan a yi tsaye a tabbatar da cewa an yi aikin yadda ya kamata. Shi an mataki, shi a aikin da ake son gwamnatin jiha ta yi. Sannan akwai kwamitoci da ake yi, wanda duk matakin jiha ake yin su, domin a tabbatar cewa a matakin jiha da kuma matakin ƙananan hukumomi duk aikin ya tafi hanyar da ya kamata. Sannan ka san aiki irin wanga yake cike da ƙalubale. Duk yadda aka yi tanadi akan sai kaga in aka zo wuri ne sai buƙatar ana neman ƙarin kuɗaɗe ko kayan aiki ko kuma wani horo da ma'aikata za su ƙara ƙwarewa akan aikin.
Akan haka ne yasa tun bara da muka ga an tsaye da aikin kuma ba a dawo da shi, to gaskiya ba mu ga ta zama ba. Saboda shekara ta 2023 mai daraja gwamna ya ayyana dokar ta ɓaci akan harkar ilimi. Ganin cewa muna da yara kashi 61 waɗanda ba su zuwa makaranta, babban ƙalubale ga gwamnatin jiha. To shi yasa muka tashi muka dinga neman ƙungiyoyi masu zaman kansu domin su taimaka mana. Kuma cikin ikon Allah bara ɗin mun samu ƙungiyoyi guda biyu. Akwai FinDev wanda suka shigo jihar Zamfara kuma har sun wasu makarantu ma sun ma fara ciyarwa tun shekarar da ta gabata. Kuma yanzu haka kuna shigowa suna yanzu suka fita ma muna ƙoƙarin mu yi tsare-tsare an dawo hutu za a iya ci gaba da wannan aikin. Sannan bancin su akwai wata International Center for Economy and Development, su ma sun kawo mana kuɗaɗe gaskiya. Sun sa a ɗauki makarantu kowane ɓangare, senatorial district da Zamfara North da nan Central da kuma can yamma, kowane ɓangare sun sa a ɗauki makaranta, su ma za su ciyar da mana ɗalibai 3,300 kowace rana. Kaga shi ma abun jin daɗi ne. To bancin wannan gaskiya akwai NGOs ɗin ma daban-daban na yi magana su waɗanda suka ce gaskiya za su zo su taimaki Zamfara, amma ba za su zo sai mun fara. To kaga waɗanda muna kyautata zaton cewa lokacin da muka fara muka ce musu to ga mun an zo wajen fa, gashi mun zo kun ce sai an fara kuma ga mun fara. So muna sa ran su zo su taimaka mana. So kaga wannan aiki babban aiki ne wanda ya danganci gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha. Wannan ofishi gwamnatin jiha ta tare da shi da abin da kan cikin ofis ɗin nan aiki na gwamnatin jiha. Sannan aka fara aikin nan akwai abubuwa da dama waɗanda ƙorafi da sauransu na gudanar da ofis kuma gwamnatin jiha take yin wannan. Albashin ma gwamnatin jiha take biya. So kaga za a ce haɗaka ne tsakanin gwamnatin tarayya da jiha da kuma sauran masu ruwa da tsaki kamar ƙungiyoyi masu zaman kansu.
A lokacin da ka karɓi jagorancin wannan hukuma, na san akwai matakin da ka isko aikin na gudana. A naka ƙoƙari, waɗanne tsare-tsare kai don ganin cewa an inganta aikin yadda za a cimma nasarar da aka sanya a gaba?
Na'am, to alhamdulillah, dama ka san shi aiki idan aka ce an fara shi kafin ka zo, to in dai ka san abin da kake yi, in ka zo matakin farko da ya kamata ka ɗauka shine ka yi bincike ka gano ina aka kwana. Wanne irin abubuwa ne aka suka sa aka ci nasara, sannan wani irin ƙalubale ne aka fuskanta domin ka samu ka gyara. Kuma alhamdulillah kuma aka tara mun zauna su muka duba gaba ɗaya shekarun da aka yi ana aikin nan, nan cikin gida ofis me aka yi wanda aka ji daɗi, wanda ya ba da ma'ana, sannan ina kurakurai suke, suka gaya mana. Sannan muka fara ganawa da masu ruwa tsaki. Ma'aikatar ilimi ce ta ma'aikatar ilimi ba ɗaya da ma'aikatar lafiya da sauran duk masu ruwa tsaki. Har su Abuja abokan aikin mu duk mun zauna da su cewa to ga abubuwan da muka gani kuma ga tsare-tsaren da muka yi. Gaskiya matsalolin da muka ji shine akwai mutane da 'yan siyasa da suka anshi forms nan. Lokacin form ɗin kawai ba da shi aka yi empty, sai dai mutum ya je sunan makarantar da ke so. Za ka ga wata makaranta kamar nan cikin garin Gusau mutum 100 da wani abu sun rubuta cewa suke son su yi aiki. Ita kuma wata makaranta saboda tana ƙauye ko mutum guda bai rubuta ba. Za a zo ana cewa makarantar wannan ba su samun komai. To mu kuma da muka zo sai muka anso data ta daftarin makarantu gaba ɗayan jihar Zamfara. Muka duba yawan ɗalibansu, muka yi generating forms waɗanda kuma ga na kowane bisa ga yawan ɗaliban nan. Duk form ɗin da ya fita daga cikin gidan ga da sunan ɗauke sunan makaranta yake. Kuma dole a ba mutumin da yake zaune garin nan. So bancin wannan sai kuma mutane kaga wani yana wata local government sai ya ɗauki form wata local government cike aikin ma ba a yi. Ko kuma ɗan siyasa ya tafi ya karɓi form ɗin sai ya tafi ya ba wasu mata su cike su abin su, amma sai ya sa a buɗe musu account sai ya riƙe ATM ɗin gaba ɗaya. Idan an ka biya kuɗi matan ba su ma sanin ma an biya kuɗi, ba su da waya, ba su da alert, sai dai shi kawai ya tafi da ya ji labarin an ce ya sa ATM ya cire kuɗi na gaba ɗaya ya zama ne su rabe su hana aikin nan. So duk irin abubuwan mun ɗauki mataki na wayar da kan mutane yanzu haka ga gashi muna program da ku kuma duk mun yi tsare-tsare na stakeholder engagement, za mu yi taro da masu ruwa tsaki mu wayar da kan mutane mu faɗa musu cewa kar macen da ta yarda wani ya to ya anshe mata ATM ya cire kuɗi an kai aiki, domin da zarar muka ga mace ko sau guda ba ta yi aikin nan ba to za mu ce ta mu nemi wata. Sannan bancin wannan akwai matsaloli na abin ga mutane, bayanan mutane. An ba da form an ce mutum da sunan shi da NIN ɗin shi da sauransu nan, wasu ba su ma da lambobin ga yawan rijista. Yawwa, rijista ɗan ƙasa ba su da ita. Wasu kuma ba su da wannan BVN number da ake buƙata ta banki, sai su je su aro. Ko kuma wani gidan ana kai shi mata biyu ce sai miji ya ce ke ki ba da NIN, ke ki ba da BVN. So sai an zo wurin haɗa an kai data Abuja yanzu shekarar kwanan baya aka yi aiki a Abuja, 'yan Zamfara da aka kai form ɗin gaba ɗaya sunayen mutane. Ina ganin kashi 63 ɗaya suka samu sun kai labari. Kashi 37 ba su kai labari ba. Kuma haka aka yi ta aikin ma'aikatan ba su cika ba. Sannan yawan makarantu su muna da makaranta 1,400 da wani abu, amma makaranta 800 da wani abu kai an ɗauka saboda waɗannan. So duk waɗannan gyare-gyaren da muka yi kenan. Na farko yawan makarantun ba su cika ba, mun je mun gwada tsawon cewa lallai sai an cika mana makarantun mu. Na biyu yawan ma'aikatan ba su cika ba, mun ce sai an cika mana, an ce to daga laifin ku ne ga abin da ya kamata mu yi. To shi yasa yanzu duk wanda zai kawo form ɗin zaka gani da slip na NIN ɗin na katin ɗan ƙasa da kuma na BVN. Dole sai mun duba mun tabbata sun yi daidai domin kan mu kai Abuja A ci da su a watsi da su, kuma ba za a ce hurhura ba. Kaga Zamfara ta yi hasara kenan. So duk waɗannan gyare-gyaren suna cikin abin da muka yi. Sannan akwai ɓangaren horon ma'aikata da yawa, mun fahimci wasu ba su da experience da ake so, mun yi ƙoƙari an ta horar da su, an ta gwada musu muhimmancin aiki da yadda za su mai da hankali gare shi, a tabbata an yi abin da ya kamata. Sannan akwai wasu masu ruwa da tsaki waɗanda can baya da aka yi aikin gaskiya ba a jawo su aka cikin aikin ba, kamar education secretaries na abin ga, da sakatarori na ƙananan, na ilimi na ƙananan hukumomi, kuma haka suna da rawar su takawa, domin duk wani abin da ya taso na ba daidai ba su za su tsawata. Dan yanzu akwai makarantun da aka ce idan aka kawo abincin, wani headmaster ke cewa a tsame nama gaba ɗaya a kawo mai office ya canye ba 'yan yara. To kaga da irin matsaloli dole su za su taimaka mana a ja kunnen shugabanni, a horar da su domin kada su dinga kawo mana matsala. So duk waɗannan abubuwan gaskiya mun yi ƙoƙari domin abin da muke fata shine mu inganta aikin ya zama ya fi yadda muka same shi. Abin da muke so bayan an shekara ɗaya biyu ko an yi a ga cewa ai kashi 61 na yaran da ba su zuwa makaranta abun ya ragu sosai, kila mun dawo ko kashi 40 ko kashi 35. Kuma alhamdulillah, gwamnatin jiha tun da aka kaddamar da dokar ta ɓaci a harkar ilimin nan, mai girma gwamna ya ce da zarar gwamnatin tarayya ta dawo da shiri, dama aji 1 zuwa 3 ake ciyar gwamnatin tarayya. Shi kuma in Allah ya yarda zai yi tsaye ya tabbatar cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ba da kuɗaɗen da za a ciyar da ɗan aji 4 zuwa aji 6. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Shekarar da ta gabata ma ya sa an sa kuɗaɗe na kasafin kuɗi, an sa wajen biliyan 4 da miliyan 500 a kan wannan aikin. Da amma cikin ikon Allah sai ya zama gwamnatin tarayya an ta samun tsaiko, ba a fara aikin ba sai yanzu ake shirin aiki. Kuma ko kasafin kuɗi na shekara 2025 an riga an yi tanadi. Ko da bai isa, mun yi magana da 'yan majalisa na jiha da kuma ma'aikatar ilimi da sauransu cewa duk lokacin da aka fara, to insha Allah za a gabatar da buƙata ta abin da ake cewa ƙari, yawa ƙarin kasafi domin a tabbatar cewa abin da aka tanada zai yi. Mutane da yawa tun daga mataimakin gwamna har 'yan majalisar mu waɗanda can baya sun yi aikin majalisa sun san darajar wannan aikin, kuma suna taimaka mana wurin ƙara yaɗa manufa da nuna ma gwamnatin jiha muhimmancin wannan aiki domin yadda yake ba da taimako ga 'yan makaranta da kuma iyaye. Shi yasa wasu Zamfara ke ce ma wannan aikin namu double rescue, saboda falala da yake da ita ga su 'yan makaranta da kuma waɗanda an ka ba aikin. Su ci su sha kuma ka samu ɗan abin yi. Kaga wannan abu ne mai kyau, insha Allah.
So da yake akwai ayyuka da dama gaban ka, kuma na san ana jiran ka. To da ƙarshe, ban sani ba ko akwai wani saƙo na musamman da kake da shi zuwa ga hukuma da kuma su al'umma.
To alhamdulillah, ka san irin wannan aiki ba aiki ne na mutum guda. Ma'aikatan ne daban-daban suna da rawar da suke takawa. Shi yasa tun farko muka je wurin kowa domin mu ba shi haƙƙin shi na matsayin mai ruwa da tsaki. To muna son su ci gaba da taimaka mana mu ci gaba da aiki tare. Duk lokacin da ake da shawara da za ta amfani wannan shiri da jihar Zamfara, to buɗe ƙofa buɗe take. Muna so a zo a ba mu shawara. Sannan an raba forms, shugabannin al'umma, siyasa duk an ba su ba mutane su, kuma lokaci na tafiya, ya kamata a ce wannan an haɗa su gaba ɗaya, an dawo da su domin mu haɗa kayan mu na Zamfara mu je a kai Abuja, a tsaya a tabbata an yi abin da ya kamata a jiha. Haka muna amfani da wannan dama mu yi kira ga jama'a, don Allah duk wanda ya san an ba shi wannan, da wanda ya zo nan ya ansa, da wanda ya ansa ta hannun mai gida ne ko ɗan uwa ne ko wani abokin hulɗa, don Allah ya yi ƙoƙari a tabbata an cika su da kyau kuma an dawo da su cikin lokaci domin mu tabbata an haɗa kayan ga an kai su Abuja ya zama jira ake kawai a fara aiki. Domin tsaiko yana kawo matsala a sauran jihohi daban-daban ne. Wani lokaci gwamnati ta zo da shiri a ce a duba jihohin da da gaske suke yi, ba su da wasa a yi aikin. Ko kuma jihar Zamfara mun nuna ba da gaske muke yi, ba mu da wasa. Don haka ba mu son daga baya a ce an ban mu baya tsakani da Allah. Dan wani lokaci ana zuwa a ga kuɗaɗe sun yi kaɗan, a ce to cikin jihohi kaza a rage a ɗauki mai nan. To kaga irin wannan in ba ku yi abin da ya kamata ba sai ka ji an ce to an yi waje da ku, kaga abu ya koma baya. Don haka muna kira ga jama'a da Allah ya ƙoƙari a dawo mana da su. Sannan in aka fara aiki duk wasu shawarwari da ya kamata mu ƙofar buɗe gaskiya muna neman shawara domin a ga cewa an ci nasara, tun daga sarakuna har ma'aikatan gwamnati da 'yan siyasa da sauran abokan aiki. Ƙofa buɗe muna neman shawara domin mu ga cewa an yi aiki ne yadda ya kamata, kuma alhamdulillah an rage yawan yaran da ba su zuwa makaranta a jihar Zamfara.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, muna godiya
ƙwarai da gaske. Na gode ƙwarai, na gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Maraba da Al'umma TV, tasha ce na gari na kowa.
Maraba muke da Al'umma, tasha ce na gari na kowa.
Al'umma TV ku saurara, tasha ce mai ilimantarwa.